رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Bayan dawowa hutu rabin lokaci, za mu ɗora bayani wanda kafin mu tafi muna bayani akan waɗanda suka kwaikwayi Imam al-Bukhari wajen wato aikinsa da ya yi a cikin littafin Sahih al-Bukhari. Muka faɗi wanda aka ambata, Al-Hassan bin Ali al-Hulwani, wanda shi ya takaita kawai akan hadisan hukunce-hukunce, wato littafinsa ba jami' ba ne. Hakan nan a daga cikin waɗanda suka kwaikwayi Imam al-Bukhari a wannan aikin akwai Abu Dawud as-Sijistani, Suleiman bin al-Ash'ath rahimahullahu ta'ala. Shi ma wato yana daga cikin waɗanda suka kwaikwayi Imam al-Bukhari wajen ciro hukunce-hukunce, wato ɗora babi da tarjama, sa'annan a kawo hadisin na kafawa wannan maganan dalili ko bayanin wannan maganan da aka faɗa a wannan gurin. Saboda haka sun kwaikwayi Bukhari a wannan ɓangaren. Wa kana fi asri Abi Abdullahi al-Bukhari, shi Imam Abu Dawud ya kasance wato ya yi rayuwa a zamanin Imam al-Bukhari. Fasalaka fi ma sammahu sunanan, shi ma sai ya bi a tafarkin da ya ambaci aikinsa da cewa sunan Abi Dawud. Zakara ma rawa fi shay'i, ya ambaci abin da aka ruwaito akan abu, wa in kana fi sanadi dha'fun, ko da isnadin akwai rauni. Abin da su suka yi shine duk wata matsalan da ake magana a kanta, in akwai hadisi ko da bai inganta ba, za su dai kawo hadisin don dai kasancewa la shakka wannan matsalan da mutane ko malamai suke kafa dalili da ita ba su da wata madogara fa, wannan hadisin su da dogara a kai kuma bai tabbata ba, wato ba su da wani madogara kenan mai ƙarfi. Shi yasa suke kawo dukkan wani abin da za a iya kafa dalili da shi a hadisan hukunce-hukunce. Idza lam yajid fil babi ghayrahu, idan bai samu wani hadisi wadda yake a ingantacce a wannan babin ba. Wa minhum Muslim bin Hajjaj, daga cikin wanda suka kwaikwayi Imam al-Bukhari wajen kawo tattaro hadisai sahihai akwai Muslim bin Hajjaj. Wa kana yuqaribuhu, shi ya kasance yana kusa, shine mafi kusa da Imam al-Bukhari a fil asri, a wajen zamani. Farama maramahu, saboda haka sai ya nufaci irin abin da Bukhari ya nufata. Wa kana ya'khudhu anhu, kuma ya kasance yana ɗaukan ilimi a gurin Imam al-Bukhari, ya yi ɗalibta a gurinsa, aw an kutubihi, ko kuma ya yi ɗalibta akan littattafansa. Illa annahu lam yudayiq, sai dai shi Imam Muslim bai takura nafsahu kansa ba, mudayaqata Abi Abdullahi, yanda Imam al-Bukhari ya takura kansa. Wa rawa an jama'atin kathiratin, ya ruwaito shi Imam Muslim daga jama'a masu yawa, lam yata'arrad Abu Abdullahi li riwayati anhum, wanda shi wato Imam al-Bukhari bai ko wato ruwaito daga gare su ba. Wa kullun qasada alkhair, dukka kowa cikinsu yana nufin alkhairi. Ghaira anna ahadan, sai dai babu wani mutum guda, minhum, daga cikinsu, lam yablugh min at-tashaddudi, wanda ya kai wajen tsanantawa, mablaga bi Abdullahi, irin tsananin da Imam al-Bukhari yayi. Wala tasabbaba ila istinbat al-ma'ani, kuma bai ɗora wa ba wanda ya ɗora wa kansa wajen ƙoƙarin zaƙulo hukunce-hukunce da ma'anoni, wastikrajin lata'if, da fitar da abubuwa wanda suke daƙiƙe sosai, wanda suke ɓoye na fiqhin hadith, fiqhul hadith, wanda suke cikin hadisi, irin abin da Imam al-Bukhari yayi ba. Wa tarajumil abwab dallati ala ma lahu waslatun bil hadith al-marwi, da kuma A yin tarjama wa babi, in ya ce babi ya faɗi magana, shine abin da ake ce tarjama, wato wanda wannan tarjaman take nuna abin da yake da alaƙa da hadisin da zai kawo wanda aka ruwaito. Fihi tasabbufu, irin shi abin da Imam Bukhari ya yi, ba wanda ya yi wannan takallufin. Walillahi alfadlu yahtassu bihi man yasha, falala dai yana ga Allah, yakan keɓe wanda ya so da shi. Wa qala al-hakim Abu Ahmad an-Naisaburi, al-hakim Abu Ahmad an-Naisaburi ba wancan Abu mai Mustadrak ba, wancan Abu Abdullah sunan shi. Wa huwa asriyu Abi Ali an-Naisaburi, shi ɗin nan yayi zamani da Abu Ali an-Naisaburi da muka faɗi maganar sa a baya. Wa muqaddamun alaihi fi ma'rifatir rijal, kuma shi ana gabatar da shi, yana sama da wato shi Abu Ali an-Naisaburi wajen sanin mazajen hadisi. Fi ma hakahu Abu Ya'la al-Khalili, daga cikin abin da Abu Ya'la al-Khalili ya naƙalto al-Hafiz fil Irshad ma mulakhasuhu, wanda ga wato takaitaccen abin da shi Abu Ya'la ya naƙalto, ya ce rahimallahu Muhammad bin Ismail, ce Allah ya wa Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahama, fa innahu allafa al-usul, wato ya rubuta yani usul al-ahkam, asalin hukunce-hukunce wanda dukkan sauran hukunce za a iya komawa zuwa gare shi kenan. Min al-ahadithi, na hadisai, wa bayyana linnasi, kuma ya bayyana wa mutane, wa kullu man amila ba'dahu, duk wanda ya yi rubutu bayan Imam Bukhari, fa inna ma akhadha min kitabihi, ya ɗauko wannan salon ne daga littafin shi Imam Bukhari. Ka Muslim bin Hajjaj, kamar Muslim bin Hajjaj kenan. Wannan maganganu dai idan ana fahimta dukka suna gwada mana cewa wancan maganganu na fifita Imam Muslim ba su da madogara, saboda duk waɗannan malamai suna gwada mana cewa Imam Muslim ɗalibi ne ga Imam Bukhari. Imam Bukhari ya riga ya rufe ƙofa a wannan babi, sai dai a yi koyi da shi, amma ba a ce daidai da shi ba. Yake cewa wa qala ad-Daraqutni, hakan nan Imam ad-Daraqutni Ali ibn al-Husayn ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala, lamma dhukira indahu sahihain, lokacin da aka ambaci as-sahihan Bukhari da Muslim, wato littafin Sahih Bukhari da Muslim a gurinsa, sai ke cewa laula al-Bukhari, ba don Imam al-Bukhari ba, lama zahaba Muslim wala ja'a, da ma ba a san da Imamu Muslim ba, ba za a ji ɗuriyarsa ba ma. Wato dai ya ribaci a fito da shi ɗin, ya ribaci wato Imam al-Bukhari ne, Imam al-Bukhari shi ya fito da shi. Wa qala marratan ukhra, ya faɗa a wani karon na daban shi Imam ad-Daraqutni, wa ayyu shay'in sana'a Muslim, me ma Imam Muslim yayi a littafin nasa? Inna ma akhadha kitab al-Bukhari, shi abin da ya kawai ya ɗauko littafin Imam al-Bukhari, fa amila alaihi mustakhrajan, sai yayi abin da ake ce mustakhraj. Mustakhraj asalin abin da ake nufi a ilimin hadisi an ce mustakhraj shine ɗalibi ko marubuci ya ɗauko hadisan wani littafin da aka rubuta, ya kawo hadisan wannan littafin amma da isnadinsa nasa na kansa, ta inda yake haɗuwa da malamin wannan mai littafin ko malamin sama da shi, wanda zai iya ɗan ƙari watakila a cikin matanin, ya ƙara wani abu ko ya daɗa fito da wani abu, ko kuma ya bayyana wani gurin da aka zo da an ya zo da shi cewa shi ya kawo shi haddathana, saboda shi ma hanyar da ya biyo, saboda shi ne mustakhraj, wato ya yi aiki akan wani littafi, ya ruwaito littafin amma kuma ya ƙyale shi wanda asalin mai littafin. Misali Bukhari shine mai littafin, da Muslim ya zo maimakon ya ambaci Bukhari sai ya haɗu da Bukhari shi ma ta hanyar malamin Bukhari ko malamin malamin Imamul Bukhari, da ya je kan matanin ko ya samu ƙara wani abu a cikinsa, wani ƙarin bayani ya fito da shi, ko sunan wani wanda bai fito a riwayan Imamul Bukhari ba. Kaman hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha na matar da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za ta yi wankan haila. A riwayan Imamu Muslim sai ya fito da sunan matar Asma binti Shakalin. Kaga wannan Asalin hadisin yana Bukhari, amma da shi ya ruwaito shi la'alla ta hanyar malaminsa sai aka samu ƙarin bayani ya daɗa fitowa. Saboda haka kenan a shi Daraqutni yake cewa Imam Muslim abin da yayi kenan. Wa zada fihi ziyadat, ya ƙara waɗansu ƙare-ƙaren da babu su a Sahih Bukhari kamar yadda muka yi bayani. Wa hadha alladhi hakainahu an ad-Daraqutni, wannan abin da muka hakaito daga Imam ad-Daraqutni, jazama bihi Abul Abbas al-Qurtubi. Abul Abbas al-Qurtubi shi ma da shi ya yanke hukunci na cewa fi awwali kitabihi al-Mufhim fi sharhi Sahih Muslim, a cikin littafinsa wannan Imam Abul Abbas al-Qurtubi ba shine mai tafsiri ba, mai littafin tafsiri Abu Abdallah ne shi kunyarsa al-Qurtubi, wancan mai tafsiri, amma wannan shi yayi sharhin Sahihu Muslim wanda littafinsa shine al-Mufhim fi sharhi Sahih Muslim. To a wannan littafin da zai yi sharhin Sahih Muslim, a cikin muqaddima gabatar wanda yayi, ga maganan da ya faɗa, yake cewa wal kalamu fi naqli kalamil a'immati, wato magana wajen naƙalto maganganun lima jagorori a wannan ɓangare, ya shahadu lahu abin nan yake cewa kai fi awwali kitabihi al-Mufhim fi sharh Sahih Muslim wal kalamu fi naqli kalamil a'immati, wato shi ma Abul Abbas ya tabbatar da abin da Imamu Daraqutni ya faɗa. Saboda haka a nan sai Hafiz Ibn Hajar ya ci gaba da wal kalamu fi naqli kalamil a'immati, magana wajen naƙalto maganganun malamai masana wadda suka yi fice a wannan ilimin, fi tafdilihi, wajen fifita Sahihu Bukhari akan sauran littattafai, yake cewa nakalto magana akan wannan daga bakunan masana kathir yana da yawa. Wato wannan ɗan kaɗan ne aka ɗan tsakulo aka faɗa mana. Wa yakfi minhu, ya isa daga cikin abin da aka nakalto ittifaquhum, ittifaqi su ala annahu kana a'lamu bi hadha al-fann min Muslim, cewa Imam Bukhari an sallama cewa ya fi Imamu Muslim sanin wannan fanni na hadisi. Wa anna Musliman, kuma lalle shi Imamu Muslim kana yashhadu lahu bitaqaddum fi dhalik, ya shaida wa Imamu Bukhari wajen wato cewa shi ɗin nan magabaci ne a cikin wannan wato ilimin, wal imamati, da jagoranci, fihi, a cikin wato ilimin hadisi, wattafarrudi bi ma'rifatihi, da kaɗaituwa wajen saninsa, zalika fi asrihi, wato kaɗaituwansa wajen fice a zamaninsa a wannan fage ɗin. Hatta hajara min ajlihi, wannan ya saka shi Imamu Muslim ta dalilin haka ya ƙauracewa malaminsa Shekhuhu Muhammad bin Yahya az-Zuhli, wanda kissar ta gabata a lokacin da muka kawo tarihin Imam Bukhari, irin jarrabawan da Allah ya masa. Kuma a kissar insha Allah ta gabata. Fahadha min haythul jumla, wannan magana da muka kawo na fifita Sahih Bukhari akan sauran littattafai na hadisi, to wannan a jumlace muka yi maganan. To yanzu kenan za mu feɗe magana ɗaya bayan ɗaya na kafa dalilan da suka fito da wato tsakaninsa da Imamu Muslim. Bari mu fito da abin filla-filla kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya yi tsakanin Bukhari da Muwatta. Yake cewa da Imamul Bukhari da Imamu Malik wajen tsantseni da tsanani akan zaƙulo waɗanda za a karɓi riwayan hadisin su, wannan tsananin suna daidai, amma akwai wani sharaɗin da suka bambanta, wanda wannan sharaɗin shi Imamu Malik bai damu da wato dole a kasance an samu ittisali ba, yakan kafa dalili da hadisi mursali da munqati da balagat a asalin littafinsa, ba wai wajen kawo shi mu'allakan ko don goyon bayan wani hadisin da ya tabbata ba. Saɓanin Imam Bukhari a wannan babin. To wannan shine tafsil. To a nan tsakanin Bukhari da Muslim shi ma ya ce wannan maganganun da muka nakalto na malamai wajen fifita Imam Bukhari, Sahih Bukhari akan Sahih Muslim, wannan a jumlace ne.
Amma ce wa amma min haythu tafsil, amma a wajen wato filla-filla da bayani akan abin nan, fito da dalilin da suka sa aka fifita Sahih Bukhari akan Muslim, faqad qarrarna, mun tabbatar da cewa anna madar al-hadith sahih, cewa matattara da majuya na hadisi sahihi alal ittisali, yana tabbatuwa ne akan wato a samu ittisali, haɗuwa tsakanin waɗanda suka ruwaito hadisi, ɗalibi da malaminsa, har zuwa wajen annabin Allah, har zuwa sahabi zuwa annabin Allah. Ya ce mun yi ittifaki akan wannan. Wa itqanur rijal, da kuma itqanin da waɗannan mazaje suke yi, wa adamul illar, da kuma rashin samun wata illa, wata matsala. Wa inda ta'ammul, idan muka yi tunani mai zurfi, yazhar, zai bayyana mana anna kitab al-Bukhari, lalle littafin Imam al-Bukhari, atqanu rijalan, wato ya fi ingancin mazaje, wa ashaddu ittisalan, kuma ya fi tsananin wato wannan ittisalin, sharaɗinsa wajen a samu ittisali ya fi tsanani. Wa bayanu zalika min auju, to bayanin wannan magana yakan zo akan fuskoki kaman haka. Fuska ta farko, ahaduha أن الذين انفرد البخاري بالإخراج لهم دون مسلم 430 رجلا، wanda Bukhari ya kaɗaitu da fitar masu da hadisi cikin ruwat banda Muslim, ba sa nan a Sahihu Muslim, mutum 400 ne da 30 da wani abu, a wata riwaya 36, 436, wanda Imam Bukhari ya kaɗaitu da su, babu su a Sahihu Muslim. Yanzu mu ƙarana ce tsakanin Bukhari da Muslim, adadin mazajen hadisin da Imam Bukhari ya kaɗaitu da su babu su a Sahihu Muslim mutum 436 rajulan. Almutakallam fihim, wanda aka ɗan zarge su, aka yi magana a kansu, biddafi, da cewa suna da rauni, minhum, daga cikin waɗannan 436, 80 rajulan, mutum 80 ne. In ka cire 80 cikin 436, nawa ne wanda suke ba yadda za a yi, wato a ko da zargi ne ba a zarge su ba? Kaga suna da yawa. Saboda haka mutum 80 a ciki an jefe su da cewa suna da rauni. Wallazina farada Muslim bil ikhraj lahum, amma wanda Imam Muslim ya kaɗaitu, wanda wato ruwat masu ruwaito hadisi wanda Imam Muslim ya kaɗaitu da fitar musu da hadisi babu su a Bukhari, dun al-Bukhari, 620 rajulan, wato mutum 610 a da 20 kai, wanda Imam Muslim ya kaɗaitu da su mutum 620. Kaga sun fi yawa sama da wanda Imam Bukhari ya kaɗaitu da su. To a cikin wannan adadi 620, a almutakallam fihim bidha'fi, wanda aka yi maganan aka raunana a cikinsu cewa da'ifai ne, minhum 160 rajulan, mutum 160 aka wato jefe su da cewa suna da rauni. Wala shakka. To idan muka duba wannan adadin da wanda aka raunana cikin waɗanda Bukhari ya kaɗaitu da su da wanda aka raunana cikin waɗanda Imam Muslim ya kaɗaitu da su, idan muka duba muka haɗa muka yi muƙarana, shine Hafiz ce wala shakka, babu kokonto, anna takhrij amma lam yutakallam fihi aslan aula min at-takhrij amman tukullima fihi, cewa asali babu shakka cewa fitar da hadisin wanda ba a zarge shi aka yi magana a kansa ba, aka soke shi ba, asali ya fi cancanta a fitar masa da hadisi sama da wanda aka soke shi aka yi magana a kansa. Wa in lam yakun dhalika al-kalamu qadihan, ko da ku wato wannan maganan da aka yi ba wato na raunana shi cewa shi ɗin nan ba zai zama na ya illanta shi ba.
Wato a ce an yi magana a kansa, ko da maganan watakila za a iya raddinta, ya fi a ce ba a yi magana a kansa kwata-kwata ba. Wato zargi wanda aka zarge shi, saboda zargi ba zai iya yiwuwa ba gaskiya ba ne bayan bincike. Amma wanda aka jefa masa zargi ba daidai ke da wanda kwata-kwata ba a zarge shi ba. Shi yasa a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, a kissan Abu Sufyan Sakhar bin Harb, Allah ya ƙara masa yadda, abin da ya gudana tsakaninsa da Hiriklu a Sham lokacin da yake masa tambayoyi, wanda hadisin da muke masa laƙabi da hadisu alat al-ashara, tambayoyi guda 10 da Hiriklu yayi wa Abu Sufyan. A wannan hadisi daga cikin tambayoyin da Hiriklu yayi, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula kalimatahu allati qala? Shin da kuna zargin sa? Ana nufin hatta zargi kawai, ba wai a ku tabbatar da hakan ba. Shin da kuna zargin sa da ƙarya, ko da zargi ne kafin ya fito ya yi da'awan cewa shi annabin nan, da kuna zargin sa da ƙarya? Kaga zargi wanda aka zarge shi daban da wanda ko zargi ba a yi masa ba. Saboda haka kenan Alhafiz Ibn Hajar ya ce duk da cewa waɗanda aka yi magana a kansu aka jefe su da rauni, wanda wannan raunin watakila ba zai illanta su ba su wanda aka zarge su da wannan, saboda bayan bincike zai bayyana ashe nan su Imamul Bukhari akwai abin da suka lura da shi kafin suka fitar masu, tare da cewa misali an zarge su da rauni, ko kuma a ƙarshe ma wannan raunin babu la'akari da shi, saboda akwai abin da wato ake la'akari da shi a babin jarhi wa ta'dil, wanda dole ne sai an yi la'akari da shi kafin a tabbatar da wannan zargin. Ya zama na cewa babu wani abu na hasada, misali ya zama na cewa sa'o'i ne duk kowa wato shi ɗin nan yana ji da kansa, saboda haka idan ɗaya ya zargi ɗaya abu ne da ya kamata kar a karɓa tukunna, saboda zai iya yiwuwa akwai wani abu na hasada ne ya sa yake zargin ɗan uwansa ya jefe shi da wani abu. Saboda haka almuhim dai Alhafiz Ibn Hajar ya ce akan a ce ba a zargi mutum ba a fitar masa shi yafi sama da wanda aka zarge shi, ko da zargin wato ba gaskiya ba ne. Sai ke cewa abu na biyu da za a sake to kenan wanda aka zarga a cikin wanda Bukhari ya kaɗaitu da su rabi ne, wanda na Imam Muslim sun ninka na Imam Bukhari ninki biyu. Saboda haka abu na biyu da za a yi la'akari da shi har yanzu na tafsilin fifita Bukhari akan Muslim, annal ladhina farada bihim al-Bukhari, cewa waɗanda Bukhari ya kaɗaitu da su wajen fitar musu, mimman tukullima fihi, daga cikin wanda aka yi zarge su aka jefe su da cewa masu rauni ne, lam yakthur min takhrij ahadithihim, shi kansa Imam al-Bukhari bai yawaita fitar da hadisansu ba, ruwaito hadisansu a cikin littafinsa ba. Zaka samu ɗan kaɗan ne, ɗaya biyu, sai idan ya takura kuma ya zama na cewa watakila akwai hujja kamar yadda zamu ga Alhafiz yake faɗa. Kenan baya yawaita ruwaito hadisinsu. Walaisa liwahidin minhum nuskhatan kabiratan akhrajaha kullaha, kai babu wani a cikin waɗannan da aka yi magana a kansu ake zargin su yake da wani nuskha, wanda za mu yi bayani akan nuskha. Misali akwai nuskha ta Hammam bin Munabbih da yake ruwaito ta daga Abu Huraira. Wato wannan nuskha Abdurrazzaq an Hammam an Abi Huraira, wannan nuskha ce. Ko kuma nuskhan Jabir bin Abdullahi, wanda nuskhan Abu Zubair an Jabir, ko nuskhan Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Saboda haka wannan nuskohi, wato waɗanda a wannan nuskar misali sahabi ɗaya ne aka ruwaito hadisinsa, wanda wannan mai ruwaitowan daga gurin shi kawai duk magana in isnadi ta zo takan ƙare a kansa sai a kawo hadisin. To anan yake cewa shi Imamul Bukhari Bai dogara a kansu har ma a ce ya ruwaito mafi yawan abin da yake cikin wannan nuskar ba. Akhraja kulla ko gaba ɗaya nuskar, au akthara ko mafi yawanta, illa tarjamata Ikrima an Abi Sufyan, sai dai kawai ya fitar da wato a hadisan Ikrima an Ibn Abbasin wanda shi Imam Muslim bai fitar ba, bi khilafi Muslim. Imam Muslim bai fitar da hadisi Ikrima an Ibn Abbas wanda akwai maganganun da aka yi akan Ikrima, waɗansu maganganun akwai saɓanin ingancin su wajen raunana shi ɗin. An Ibn Abbas daga Abdullahi ibn Abbas bai khilafi Muslim. Wannan kuma saɓanin wato yadda Imamu Muslim wajen waɗanda aka yi magana a kansu, saɓanin yadda ya mu'amalanci hadisansu da kuma nuskokin da suka ruwaito. Shi Imam Muslim fa innahu akhraja akthara tilka nusakh, ya fitar da mafi yawan hadisan da suke cikin waɗannan nuskokin wato da waɗannan masu rauni suka ruwaito su, wato hadisan da suka ruwaito. Ka Abi Zubair an Jabir, kamar nuskan Abi Zubair daga Jabir, wa Suhail an abihi, kamar nuskan Abi Zubair Muhammad bin Muslim bin Tadrus al-Makki, yana tadlisi, wanda zaka ga shi ya ruwaito hadisin nan mai tsawo na aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda babu shi a Sahih Bukhari, a Sahih Muslim kawai yake. Wato hadisi mai tsawo da ya hakaito yadda annabin Allah ya yi aikin hajji, ya taro shi a guri guda. To wannan Abu Zubair shi ya ruwaito hadisin daga Jabir wanda babu shi a Sahih Bukhari. Haka Suhail an abihi, Imam Muslim yana yawaita ruwaito hadisin Suhail an abihi wanda za mu ga tattauna wanda ta gudana tsakanin Bukhari da Muslim akan illan hadisin kafaratul majlis, wanda riwace daga Suhail an abihi, abihi nan Abi Salih Zakwan Samman, wal Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, shi ma an abihi Abdurrahman bin Yaqub, shi ma Imam Muslim yana yawaita ruwaito hadisansa an Abi Huraira. Wa Hammad bin Salama an Thabit, hakan nan Imam Muslim yana ruwaito hadisan Hammad bin Salama a asali wanda Bukhari ya ruwaito amma mutaba'atan daga Thabit, wanda la shakka Hammad bin Salama athbatun nas, yana cikin waɗanda suka laƙanci yafi kowa laƙantan hadisan Thabit bin Aslam al-Budani daga Anas bin Malik wa ghairi dhalika, wanda wannan shi ya ruwaito hadisin nan na abi wa abuka fin nar, shi Hammad bin Salama an Thabit an Anas bin Malik. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da Imam al-Bukhari ya ɗare Imam Muslim, kamar dai wancan maganan da muka yi na martaban ɗaliban Imam Zuhri. Wannan yana ɗaya cikin abin da za a ce Imam al-Bukhari yana gaba da Muslim a wannan babin. Za mu dakata akan wannan tafsili guda biyu, lura da cewa lokacin darasin ya kawo ƙarshe. Za mu ci gaba insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba. Za mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya rayar da mu. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma manufa shine mu daɗa fito da wannan bijimin malami, musamman masu sukansa a da can da yanzu da nan gaba ba su da madogara, ga shi maganganun malamai na ba shi kariya da tabbatar da cewa littafin lallai kundi ne na shari'a. Duk wanda yake sukansa yana son ya rushe shari'ar musulunci ne, ya rusa mana addinin mu, kuma wallahi ba zai yiwu ba. An riga kamar da yadda Allah ya ce wa annabi illa tansur faqad nasarahu Allah. Ko a fito a ba wa Sahih Bukhari kariya ko kar a fito, ya riga mun ji dai yadda malamai suka bashi kariya kuma suka yi maganganu akan duk wanda zai soke shi. Saboda haka a nan muke cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال فتوفي.